Doctor, wani abu da ya zama za mu iya cewa kamar ruwan dare ko ya fara zama ruwan dare, duk da kuma ba tarbiyyar ainihin Hausa Fulani ba ce, ba kuma tarbiyya ce ta addini ba. Idan aka yi aure a ce an zo ana tona asirin zamantakewa auren, wanda ya kamata a ce ko da a ce ka rabu da mata saboda wani dalili ko kuma rasuwa ta gitta, a ce in kai ne ka rufa mata asiri, in ita ce ta rufa maka asiri. To amma sai ana yawan samuwa irin haka, in auren ya ƙare sai kowa ya fito ta yama ɗiɗi. Menene matsayin haka ga addini da ɗabi'a?
Babu shakka wannan tambaya da aka yi tambaya ce mai muhimmanci, musamman a wannan yanayin da muke ciki a yanzu. Domin al'umma sun bijire ma karantarwa irin na addinin Musulunci a wannan ɓangare, kuma sun kauce ma haƙiƙanin al'ada nagartacciya wanda iyaye da kakanni suka ginu a kanta.
Alhamdulillah.
Ko shakka babu, duk sanda aka ce wane ya aura wance, to alal aƙalli Allah Maɗaukakin sarki ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ma'ana su sutura ne gare ku, kuma sutura ne gare su. Aƙalla ko hancin wannan ainihin nassin ka jawo, babu shakka yana nuna wannan matar ta zama ainihin rufin asiri ga wannan mijin, haka wancan mijin ma ya zama mai rufa ma ita wannan matar asiri ne. Domin a duk duniya babu wani mahaluki da yake da alaƙa ta kusanci irin mata da miji. Alaƙa ta wa'inda suka san halin da suke ciki suka mallaki hankalinsu. Babu wanda suke da irin wannan alaƙar. Don haka nau'i ne na ha'inci, nau'i ne na munafunci a ce mutum zai je yana tozarta matar shi ko da bayan sun rabu ne. Babu shakka wannan karatun Musulunci bai yarda da shi ba.
Na'am.
Ba wai aure da ake gani ba an yi shi ba ne kaɗai don ainihin a ce an samu morewa na zamantakewan auren kawai. A'a, yayin da aka zo aka ce an ɗaura aure tsakanin wane da wance, to auren kanshi da yawa mutane ba sa fahimtar muhimmancin shi da girman shi da kuma girman tasirin shari'a a ciki. Alfarma ce shari'ar Musulunci ta yi kai musulmi, domin muna magana a babin Musulunci ne. Alfarma Musulunci, shari'ar Musulunci ta yi ma ta halatta ma wannan baiwar Allah don ka ba da ɗan wani abu sakamakon biyayya ga tsarin Musuluncin, sai aka halatta ma zamantakewa da ita. Za ka ba ta umarni wanda bai saba ma shari'a ba ta bi, za ka ainihin sa ta ka hana ta sakamakon wannan yanayin. Amma babu wani abin a zo a gani da kai wanda zai sa ka mallaki wannan baiwar Allah da ɗan wannan abin da ka bayar in bacin alfarmar da Musulunci ya ma.
Gaskiya ne.
Don haka yayin da har Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wane da wance suka yi aure, wallahi su sani Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su akan wani tsari wanda in ba su bi irin yadda Allah da manzon Allah suke so ba, wannan tsarin zai iya kai su duk inda ba su tsammani. Ana iya shiga wuta a sakamakon kauce ma abin da Allah da manzon Allah yake so a tafiyar aure. Ana kuma iya samun aljanna wanda shine asali.
Alhamdulillah.
Don haka duk mutumin da zai zo yana fallasa sirrin matar shi, sawa'un suna aure ne ko ba sa aure, sawa'un tana da rai ko ta mutu, ko matar da za ta zo tana fallasa sirrin mijinta, sawa'un suna aure ne ko sun rabu, ko mutumin nan yana da rai ko ya rasu, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ta sani tana saban Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tuhume ta akan wannan sirrin da ta zo take bayyanawa. Sirri da zai yi a iya bayyanawa sai in yana da alaƙa ƙila da cire wani haƙƙi. Kun ga wa'annan abubuwan da Musulunci suka yi bayani ba su muke magana ba, amma dai sirrin da za a bayyana shi haka kawai kara zube ba tare da wani dalili wanda ya shafi haƙƙi da za a iya cirewa na wani ba, wanda ya zama lalura sai an bi ta kan sirrin a kai ga wancan haƙƙin, kaga wannan daban. Amma abin da ya shafi zamantakewa, a zo ana bayyana sirri, babu shakka wannan ha'inci ne, cin amana ce ta zamantakewan aure. Kuma shari'ar Musulunci da malamai, ko in ce tsari na fiƙihun Musulunci, bai yadda da wannan ba. Kamar yadda al'adarmu ta girma da arziki da mutunci da sanin ya kamata da ya kana Bata yadda da irin wannan tsarin da za a zo a ce wane yana tona asirin matar shi ba. Mu a al'adance duk wanda ya haka ana fassara shi da wannan ƙaramin mutum ne.
Gaskiya.
Ba yanda za a yi mutum ya zama ma'asumi. Duk yanda kake, matarka za ta yi ma kuskure. Duk yanda kike, mijinki zai miki kuskure. Har ɗauka ake waɗanda suke da kawaici da kau da kai da rashin lura da abubuwan da abokiyar zamansu ta yi ko abokin zamansu ya yi, sai a ɗauka kamar wawaye ne, kamar ba su san me suke ba. Amma babu shakka wannan ya saba ma tsari na dattaku na dattawa, ya saba ma kuma tsari na shari'ar musulunci, har mutum ya zo yana fallasa sirri na ainihin iyalin shi, namijin ne ya zo, mijin ne ya zo ya fallasa ko matan ne.
To doctor, akwai zaka ga wasu Zaka aya Bismillah to.
Allah maɗaukakin sarki. Na'am. Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku san manta akwai falala tsakaninku. Duk sanda aka ce wane ya aura wance ko sun rabu, wallahi ya sani akwai daraja ko da me ko ta yi. Ƙarshe mataki kila a ce ta yunƙurin kashe shi ko, to dan girman Allah ya yi haƙuri, kar ya manta cewa a baya kuma sun yi wani zaman alheri. Mutumin ƙaramin mutum shi ke manta alherin da ya wuce a baya. Amma komai ana kimanta shi ne, a ba wannan matsayin shi, a ba wannan matsayin shi. A baya ta taɓa yin abin alkhairi, to yana nan. Wannan abin da ta yi ba na alkhairi ba, to ta yi wani abu wanda ba zai yi a iya karɓan shi ba. To dan girman Allah sai a yi haƙuri a ce to wancan abin alkhairin a lissafa mata shi, a daraja mata shi. Kamar yadda shi ma mijin in yayi haka ya kamata matar ta ɗauka. Amma namiji dai shine jagora a komai, amma matar ita ma jagora ce, dan in ta kai wani munzuli takan iya fin namiji wasu mazan ma tunani da kaifin hankali. Don haka kar a manta cewa akwai falala da sanayya da cuɗanya da mu'amala da aka yi a baya. Kuskuren da aka yi ba a ce ba a yi ba, amma kar a sa a ce kuma a share wancan alherin da aka yi.
Da ta yi.
Na'am, akaramakallah.
Na To alhamdulillah. To doctor, zaka ga a cikin gaskiya mu kanmu a tarihi mun ji da yawa daga cikin mata an aure ƙawayensu ko na kusa da su sun aure mazajensu, sakamakon yadda wani lokaci suke bayyana da sirrin zamantakewa aurensu da mazansu ga wasu mata. Sai haka ya birge ita waccan ɗin da ake bata labarin, sai ta ga to ina za ta yi ko ya za a yi ta shigo. Wata kuma in ta samu sa'a lambar mijin irin gama gari ce, to sai kawai kaga ta bi ta hanyar hila, in ba a sa ba har shi ma mijin ya shigo, da ƙarshe kawai sai ta ji cewa fa da ƙawarta ce ake magana za a yi aure ko aka yi aure.
Sosai.
Na'am.
Wannan ko shakka babu akwai misalai da yawa da suka faru. Wato sirri a gaba ɗayan rayuwa, duk wanda ya rasa shi ya tabbatar da cewa ya rasa kashi 50 ɗin jin daɗi da cin nasarar rayuwar shi.
Ok, duk wanda ya rasa sirri a rayuwa
A rayuwar shi, to ya rasa kashi 50 ɗin cin nasara a cikin rayuwar shi. Inda ka rasa sirri, domin duk sanda aka ce ba ka da sirri a karan kan rayuwarka, yo a buɗe kenan kake. Kenan duk inda aka ga dama za a shigo ka. Yo malam mawaƙi ma yake cewa ba a san har makaɗan shi ba san kan shi ba sai tafiya ta nisa. Balle 'yan amshi da sauransu, balle kai da kake karanta addini ka san inda ka sa gaba, ko kuma kai da kake rayuwa ka san inda ka sa gaba. Ai ba zai yiwu a ce ba ka da sirri a rayuwarka ba. Sannan akwai abubuwan da dama dole su zama a ɓoye suke, ba a san da su ba. Don haka wannan rashin sirrin da mata suke bayyanawa, ita tana ganin ai mijinta ya ɓata mata rai, ƙawata kin ji abin da ya min, ai kaza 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 waye da wallahi wannan matsaloli da yawa sun faru. An haifar da matsala da yawa, ya kashe aure ba iyaka. Sannan ya haifar da ƙawaye sun aura mazan ƙawayensu da yawa. Kuma ita matar da take da rashin sirri ta buɗe wannan. Wato abin da nake ba mata shawara a wannan ɓangaren, ki yi ƙoƙari in mahaifiyarki na da rai ta zama ita ce abokiyar shawararki.
Ok, idan mahaifiyarta na nan a raye.
In dai tana nan a raye, ki yi ƙoƙari kar ki ce ai ta dace, babu wata mai ƙaunarki irinta. In ba su, akwai ƙannan mahaifiyarki. Muddin kika samu wadda tana da daidaitaccen hankali da tunani da lissafi, wanda za ta iya tunanin irin abin da kike ciki. Misali, abin da nake nufi shine ba zai yiwu kina rayuwa kila a cikin garin Kaduna, kin yi karatun boko, Ita kuma kila ba ta yi karatun boko ba, kin zo kin auri wani ma'aikaci, ana rayuwa, akwai matsalolin da in kin kai mata ba ta san yadda za ta yi da su ba. Amma akwai shawarwari na girma da arziki. To ki yi ƙoƙari wannan dangin naki, iyaye da yan uwa, wallahi ba masu ƙaunaki fiye da su. Yi ƙoƙari su zama su ne uwarki ce abokiyar shawararki. Sirrin ke zama na ɓoye. Kuma ke da kike ƙoƙarin ki ba ƙawarki shawara, na san aure da ban san yawansu ba da ƙawaye suka kashe shi. Garin kin taje ta faɗa mata wai sirrin a matsayin wai ta bata shawara. Na farko in ka kalla sai ka ga akwai wanda ta je, ita ƙawar ba ta yi aure ba, ba ta taɓa aure ba. Wai ta je tana neman shawara ƙawar. Wallahi garin shawarar ƙawar auren ya lalace.
La hawla wala quwwata.
Akwai su da yawa. Akwai wanda kuma a'a, ta yi auren ta rabu, ta bazawara ce. Ban ce zawarawa suna da matsala na a zo a gani na kaza da sauransu ba, amma wasu daga cikinsu suna da wannan problem ɗin, dan miji take nema. Ina ruwanta, ba lalle ta maki tunanin da ya kamata ba. Sai ki tsaya ki lura da wannan tsarin, ina danginki, ina iyayenki. Ban ce a daina shawara da ƙawaye ba, amma a yi ƙoƙari in mahaifiyarki na nan ta zama abokiyar shawararki, ko ƙannuwar mahaifiya ko wani abu makamancin wannan. Amma ko shakka babu, sakamakon rashin sirri ya rusa aure da yawa, kuma ya haifar ma da wasu ƙawayensu sun zo sun aure mijin domin sun buɗe musu ƙofar da suka gano hanyar da za su shigo su. Don haka ni abin da nake cewa, duk sanda aka ce baka da sirri, to gaskiyar magana kana fuskantar ƙalubale mai tarin yawa a wannan ɓangaren da baka da sirrin a cikin shi. Muna fatan Allah kuma ya taimake mu.
Amin ya Allah. To masha Allah.